A daidai lokacin da 'yan ta'adda ke ci gaba da gallazawa al'umma a sassan Najeriya, Ministan Tsaro na ƙasa Alhaji Muhammad Badaru Abubakar ya ajiye aikinsa daga kujerar minista bisa dalili na rashin lafiya. Wannan na ƙunshe ne a cikin wata wasiƙa da Badaru ya aika wa Shugaba Bola Ahmed Tinubu a ranar 1 ga watan Disamba shekarar da muke ciki ta 2025, inda ya bayyana halin da lafiyarsa ke ciki da kuma buƙatar barin muƙamin domin mayar da hankali kan jinyar. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya amince da murabus ɗin tare da nuna godiyarsa bisa irin gudunmawar da Badaru ya bayar tun daga lokacin da aka naɗa shi ministan tsaro a ranar 21 ga watan Agustan shekarar 2023. Badaru mai shekara 63 ya riƙe kujerar gwamnan jihar Jigawa sau biyu daga shekarar 2025 zuwa shekarar 2023 kafin ya zama ministan tsaro. Murabus ɗin na zuwa ne a daidai lokacin da matsalar tsaro ke ƙara ƙazanta daga hare-haren 'yan bindiga, garkuwa da mutane zuwa asarar rayuka a jihohi da dama. Kuma wannan mataki na cire kai daga muƙamin ministan tsaro ya bayar da tambayoyi a zukatan al'ummar Najeriya. Shin wane zai maye gurbin Badaru a wannan lokaci da ƙasar ke buƙatar tsayayyen jagora wajen daƙile barazanar tsaro? Sai dai fadar gwamnatin shugaban ƙasa ta tabbatar da cewa za a gabatar da sabon ministan nan ba da jimawa ba domin neman amincewar majalisar dattawa kafin ƙarshen makon nan. Sunana Aisha Ahmad Iguda daga nan DTV Hausa.